Saboda haka addini, sannan idan an ce addini, addini ya ƙunshi abubuwa ne guda uku. Ya ƙunshi abubuwa guda uku. Da akwai shari'a, akwai ɗariƙa, akwai haƙiƙa a cikin addini. Idan an ce shari'a, shine doron abin da annabawa suka zo da shi ga kowa da kowa, kuma suka kira kowa da kowa zuwa ga wannan abin, shine shari'a. Idan kuma an ce haƙiƙa, shine ɗariƙu tazkiyatin nafsi, ko ɗariƙa shine wato hanyar tazkiyatun nafsi. Bayan mutum ya zama ya hau kan shari'a, to ya ƙawatu da kyawawan ɗabi'u na tazkiyatun nafsi, wanda Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wato ya ɗabi'antu da tazkiyatun nafsi, wanda wannan tazkiyatun nafsi ɗin shine zai ja shi ya ɗaura shi akan hanya na saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga daga shari'a shine abin da aka kira kowa da kowa, to Allah yana sake wani kiran daban a keɓance zuwa ga bayan mutum ya zamanto musulmi, to ya zamanto mumini mai aiki mai kyau, mai yawan zikiri, mai yawan ibada. To daga nan kuma mutum sai ya kama hanyar at-tariqa, shine hanyar gyaran tazkiyatun nafsi, hanyar sadar da tafiya da Allah subhanahu wa ta'ala, yawan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, nawafilul khairi, ayyuka wanda ba farilla ba ne, sai ka ɗauka ma kanka domin wato ka samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗariƙa kenan. Idan an ce haƙiƙa kuma, shine a isa zuwa ga manufan da Allah ya turo annabawa da shi. Ainihin manufan da Allah ya turo annabawa da shi shine mutane su tafi zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah wa anna ila rabbikal muntaha. A tafi a je a sadu da Allah subhanahu wa ta'ala, a bar ruɗin duniya, a bar yaudaran duniya, a sadu da haƙiƙanin tafiya, shine saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ake nufi da alhaƙiƙa. Saboda a zahiri duk abubuwan da suka kewaye ka ta ko'ina hawajiz ne da hawajib, hujubai ne, hujub ne da suka tattare ka gabarin saduwa da Allah, da ranka, da abin da aka daidaita rai din, wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, da duniya da abin da aka ƙawata duniya da shi, da duk abin da ba Allah ba, wasu abubuwa ne da suke sha makance ka gabarin ganin Allah. To Allah kuma yana kiran ka zuwa ga saduwa da shi a haƙiƙanin tafiya, shine alwusulu ila Allah subhanahu wa ta'ala wa ma'rifati Allah subhanahu wa ta'ala, saduwa da Allah da sanin Allah. Shine Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce: la tarhal min kaunin ila kaunin ka himarir raha yasiru wal makanu alladhi irtahala ilayhi. Ko menene yake ya faɗa? Yace kar ka zamanto wato kaman jaki, ka ɗauko kaya daga gida ka kai gona, ka ɗauko kaya daga gona ka kawo gida, kullum ka taso ne daga gona da ka je gida. A'a, ka zamanto tafiyanka zuwa ga Allah ne, wa anna ila rabbikal muntaha. Ma'ana ya zamanto duk abin da kake yi kana yi ne domin ka sadu da Allah, ka samu yardan Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Ya zamanto ainihin tafiyanka shine ta haƙiƙin sairin ka zuwa ga Allah, ka sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake nufi da al-isla, ake nufi da ash-shari'a da at-tariqa da al-haqiqa. Duk da idan an faɗaɗa za a ga kowanne da akwai gwargwadon ta'arifin da masana a wannan ɓangaren suke masa. Shi yasa da mu ga da'irar malaman musulunci da'ira ne mai faɗi, da'ira ne mai girma, da'ira ne da wasu ɓangare ba za su iya isti'abin dukkanin abin da yake cikin shari'a ba. Don haka da ka ga wani da'iran da'ira ne da suka kula da ɓangaren tantance hadisai, wani da'iran da'ira ne da suka kula da ɓangaren wato tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma wato tabbatar da tafsiri ɗin, in bil ma'asur ne, in bil sunna ne, idan bil ra'ayi ne, duka gashi nan. Wasu ɓangaren kuma a'a, sun kula da yadda za a kula da harshen Larabci kar ya lalace, domin in harshen Larabci ya lalace to zai shafi addini, saboda addini an saukar da shi ne da Larabci. Wasu kuma suka zo suka ce a'a, mu kuma za mu kula da wato wannan ran, tazkiyatun nafsin nan, ran nan da ake so mutum ya kyautata ta, ya horar da ita, Ya sadar da ita da Allah. To yaya za a yi a kyautata wannan ran? Wasu kuma sai su ce a'a, za mu kula da ɓangaren aƙida. Wasu kuma su ce a'a, da mu kula da ɓangaren tsarki na gaɓoɓi da tsarki na ibadan zahiri da sauransu. Shine da a ce maka akwai ulama'ul mazahib, su ne fuqaha, akwai usuliyun, akwai ulama'ul hadis, akwai ulama'u mustalahi ahli al-athar, akwai ulama'ul tafsir, akwai ulama'ul kalam. Ga sunan dai gwargwadon kowa abin da ya ɗauka zai hidimta ma shari'an Allah. Don haka shari'a abu ne mai faɗi, addini abu ne mai girma, amma addini a gurin Allah shine musulunci. Duk wanda ya zo ma Allah da abin da ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka a nan ana bayani ne na waɗannan matakai ƙwaya nawa? Ƙwaya ukun da na mana bayani: shari'a, tsarika, haƙiƙa.